I won't lie to you, running a business is very difficult. Kuma kowane iri ne, it doesn't matter. Musamman a farko farkonsa. Musamman ga mai lokacin point in ka zo level ɗin da kake buƙatar ko customers ko kuma investors. Kowanne a cikin waƴannan guda biyun suna da common denominator, shine trust, yadda da aminci. Musamman a industry ɗinmu gaskiya mu na real estate da land development, na san cewa shekaru da baya, musamman tun da abin da yake faruwa shine in agents sun fi yawa akan developers a cikin sector ɗin. So an samu bad experience. Mutane da yawa sun samu bad experience akan ma'amala da ko developers ɗin ma ko agents ɗin. So shi yasa ba za ka ma ga laifin mutum ba in ka nemi kai convince ɗinsa ko kai persuading ɗinsa kuyi mu'amala. Saboda ya gwada bai ji daɗi ba. So ta ya zai yarda da kai cewar daban kake a ciki? So wannan stage ɗin shine mai matuƙar wahala. Za ka ji ana maganar cewa an je an sayar da abun da babu ko kuma an yi double selling. Misali, plot ɗaya an sayarwa da mutum sama da biyu, uku, huɗu, a zo ana ta rigingimu. An zo babu takardu, haka haka dai. So shi yasa musamman sector mu da muka shigo muke son muyi sanitizing kuma muyi kawo cigaba a cikin sabgar as new entrants. Even though, and I quite understand, na yarda da na san I truly anticipate some of these challenges. So not to this level amma so to my kamar ta ɓangare na ni challenges ɗinmu shine the most important challenge or the most kind of significant challenge a cikin mu shine ka yi forecasting, ka yi analysis, kana ga sanda kake expecting cewa abu zai tabbata. So based on wannan a tunaninka, tunda kai ɗan adam ne, za ka iya yin kuskure. Based on wannan tunanin naka da lissafin naka, kuma ka yi alƙawari cewar za ka yi aiwatar da abu a lokaci kaza. So idan hakan bai zo ya faru ba, sai ka zo ka ji wani burden a kanka, ka rasa ma ya me kake ji, ya za ka gaya mutum. Shi wanda ka gaya wa ka ɗauka yi wa alƙawari sai ya ga cewa wa yaudararsa kai ko kuma ƙarya kai masa. Kuma it's quite understandable, to be honest. Saboda shi ɗan adam ne shi ma. So challenges ɗin are kind of quite a lot, to be honest. They are quite a lot. So in my own case, it's about navigating, samu balance tsakanin wannan ya zama cewar mu ɗauki alƙawarin da za mu yi. That's one of the lessons na koya a wannan journey ɗin na building Kadara Prime. Sannan kuma da project ɗin wannan initial land development project ɗinmu na Savannah Gardens. Initially, to be honest, mun gaggaya mutane cewa ga lokacin ga abin da za mu aiwatar a lokaci kaza, to kuma hakan bai faru ba. To shi yasa I'm kind of extra careful duk wani alƙawari da zan ɗauka, tabbatar cewar ban cika sa timeline a kai ba. Misali, idan na san abu I'm not sure lokacin da zai faru, the only thing is that in na ce zai faru, zai faru. So timeline ɗin shine sometimes we get it wrong. Saboda anticipation and in anticipating to wani abu hakan bai faru ba. So amma it doesn't show no matter the timeline. Ai abin da muke son a sama kai kenan in mun ce za mu yi, za mu yi. So kuma dama shi musamman in kana mu'amala ta kuɗi, mutum ya zo investing ɗin kuɗinsa yana son akwai wannan damuwa ta cewa ya ga inda ya sa kuɗinsa. That's quite understandable. Mutum da guminsa ba ka san ya aka yi ya tara kuɗinsa ba. So ba za ka hana shi haka ba. So wannan is part of it, is part of the process ɗin. To shi yasa ɗin part of it is a yanzu gaskiya one of the lessons da na koya a ciki ne we try to kind of under promise. Ba na son in baka timeline da wuri. To shi yasa ko da yaushe, as much as mutane suke son da customers suke son ba su timeline, I prefer in showing ɗinsu how optimistic we are cewar we will get it done as soon as possible. Saboda our number one priority shine mu cika alƙawarin da muka ɗauka, kuma ya zama cewar kai customer mu, customer Kadara Prime or investor a Savannah Gardens or any other project, Ya zama cewar ka yi, ka ji daɗi, ka ƙara zuwa wajenmu neman opportunity. Shine babban target ɗinmu. We want to use this opportunity to let you trust us kuma ka samu biyan buƙata. Jin daɗin wannan biyan buƙatar naka zai sa na san ba ma gaba ma ba ma sai ma mun ce maka ga abin da muke ba, da kanka za ka taso ka nemo. It's not easy at all. It has not been easy, amma duk abin da muka ce za mu yi, we'll get it done. It's just a matter of time. I know we've been promising for quite some time, so kind of muna fatan dai ku ɗan mana haƙuri kaɗan. Muna dab da ci gaba da, saboda dama aikin namu shi yasa muka raba shi in phases: phase 1, phase 2, phase 3. So still a yanda muka ɗauke shi, yanda muka faro, muna still muna da about, muna da kamar da mun ɗauki wata 18 ne zuwa wata 24. So mun ɗauki, yeah, wata 18 zuwa wata 20 don a gama phase 1. So idan haka ma, so na yanzu ma a cikin wannan wata 20, in ka ɗauka ma wata 20 a wata 18 ɗin saura, muna da aƙalla wata sha wani abu. So gaba ɗaya dai bai fi mun ci abin da ake magana bai fi 20% ba. A gani in ka ce yes, it's about 25 to 30%. Ina ga mun cika aƙalla zai ci wata 6 haka. Kaga muna da wata ko 18 ko wata 18 haka also. So amma now you have to bear with us. I will get it done. It's just a matter of time. It's kind of challenging, but we are navigating challenges together. Stay safe.